Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Masu bibiyar wannan kafa, ina muku fatan alkhairi, kuma muna sake jaddada wa juna ta'aziyya da kuma jajantawa na rasuwan babban malami Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Masu tare da ni a yanzu, insha Allah ta'ala za mu yi waiwaye ne dangane da wasu al'amura wadda ya zamo dole mu fito mu riƙa bayyana su kuma mu yi bayanai a kansu, domin hakan ya zamo tunatantarwa da kuma jan hankali da kishiyantar waɗanda suke kallon abun akasin haka. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, wasu al'amura sun gudana a zamani, ko in ce a lokacin da shi Imam Dr. Idris Abdulaziz yake raye, ya ba da labarin yadda mahaifinsa ya zamo cewa abin da ya zamo sanadin ajalinsa. To bayan rasuwansa a makabarta an tattauna da ƙanin mahaifinsa, ko kuma in ce abokin mahaifinsa wanda suka tashi tare da mahaifin nashi, ya gaskata wannan magana kuma ya tabbatar da cewa insha Allahu ta'ala abin da malam ɗin ne ya faɗa wannan al'amari shine tsantsan gaskiya, maciji ne ya zamo silan rasuwar mahaifin malam. Allah ta'ala ya gafarta wa malam. Abu na biyu da zan sanya bidiyo a cikinsa shine ɗaya daga cikin aminan malam, ko in ce ɗalibi daga cikin ɗaliban malam, Honorable Shehu Barau Ningi, ya tabbatar da irin wayewa da kuma saƙafa da ya samu diniya, wato ma'ana wayewa da ya ta ɓangaren addini, da yadda idanunsa ya buɗe akan abin da ya shafi addini, da yadda in ka zo masa da wani gurɓatacciyar aƙidarka ko wasu ƙananan maganganu wanda bai dace ba, ta yadda zai tinkare ka. Shi ma ya bayyana irin yadda ya samu wayewa da kuma yadda ya ji takaici da zafin rashin wannan amini nashi. Allah ta'ala ya gafarta masa. ‘Yan uwa, daga bisani kuma zan bar ku da cikakken bidiyo, ko kuma kamar yadda kuke ganin bidiyon yake wucewa, bidiyon yadda jana'izar malam ya gudana da kuma yadda aka gudanar da wannan jana'iza, wadda iya abin da kyamara ta iya ɗauka na waya a social media, mutanen da suka fito fili suka sallaci malam sun fi haka, sun ninka haka. Akwai adadin mutanen da kwata-kwata ma kyamara bata ɗauke su ba. Wanda yake wajen shaida ne, wanda yake cikin garin Bauchi a ranar da aka yi jana'izar nan shaida ne. Wannan alama ce da take nuna soyayya daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da rahamarsa ga Imam Dr. Idris Abdulaziz. ‘Yan uwa, malam a zamanin rayuwarsa, ko in ce lokacin rayuwarsa, ya tabbatar da cewa filin idin nan za a yi sallah a ciki, kuma ya tabbatar da cewa filin idin nan duk ginin da aka yi za a rushe. Daga zuwan ta'aziyyar mai girma gwamna, Allah ya gazgata wannan abun da malam ya faɗa, ya tabbatar da cewa za a dawo da waɗannan filaye ko wannan fili wa bayin Allah. Kaga kenan duk ginin da aka yi za a rushe. Ba tare da na cika ku da suguwan surutu ba, kuma ina so in tabbatar muku da abubuwan da nake faɗa. Ga waɗannan bidiyoyi, ku kalle su daki-daki insha Allah ta'ala.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Muhammad Muhammad, amma wanda ya fi shahara ana ce mun Muhammadu Kusa. Kuma mun tashi da baban shi a Malam Idris, mun tashi wuri ɗaya, maƙotanmu ne, komi da komai tare muke yi, makaranta ma haka. To kuma bayan haka ma sanadin cutarsa shi abokin nawa ubansa, sanadin cutarsa wato maciji ne ya sare shi, kuma mu muka je muka ɗauko shi tare kuma da ni macijin ya sare shi, macijin ya gudu, shi kuma ya faɗi. Mu muka ɗauko shi muka kai shi gida a Gwaran.
To Ubangiji dai Allah ya sa a lokacin dai har an yi, mun yi abin nan, mun yi alwala, an yi komai, ana cewa ya rasu. Amma Allah da ikonsa akwai wani wanda yake mai maganin macizai, muka je gidansa muka dawo aka ce ai bai rasu ba. Ya zo ya bashi magani sai ya ta harwarwan jini baƙiƙirin. Ubangiji Allah da ya karɓa dai tashinsa kenan. Kuma har muka yi aure a lokacin nan ba mai auren ba ma. Har ya yi aure ni ma na yi auren. Kuma ana nan ana nan bayan na ƙaura na koma Alƙaleri inda nake yanzu. To sai wannan ciwo ya tashi. Shikenan na zo na same su aka ce min gafa Abdulaziz ga abin da ya faru fa, ka je ka gani. Na tashi na hau keke na je na same shi. Na ce to yanzu me ake ciki? Suka ce a'a ana yin magani. Na ce a wallahi mu kai shi asibiti. Shikenan aka kawo shi asibitin, wannan asibitin nan a babban asibitin na garin nan. To da na ga an ba shi magani ya ɗan samu sauƙi, na koma gida. Na sake komowa, ban komo ba kai sai wansa, dama wansa ne yake zaune a wajen. Ina zuwa sai aka ce ya rasu. Kuma dama da likita ya auna ya ce maciji ya taɓa saransa, muka ce eh wannan kafar da ka gani maciji ne, ya ce to shi ne ya tashi. To Allah da ikonsa dai mu ne muka zo muka lokacin nan kuma wan ma bai san kowa a garin nan ba, ni ne nake dama da surukai a garin. Sai na ɗauke shi muka kawo shi nan gidan a inda malamanmu suke. Muka yi jana'izarsa, muka ɗauko shi muka kawo shi wannan makabarta ta cikin gari. A nan yanzu haka kabarin ubansa yana nan a wajen.
To me za ka ce baba gami da shi malam da Allah ya karɓi ransa?
Kuma ya rayu ne yana maraya. Yaya kuka ga gwagwarmayansa tun daga yaranta har zuwa yanzu?
Shiwa Malam Idris ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ji kansa ya yafe masa, domin ɗabi'a ce wadda take ko a ina kake irin ɗabi'a da ake so kenan.
Malam Idris.
Ya tashi kuma gida muhimmin gida. Nan aka zo aka yi masa ƙage ana cewa ga yadda yake ga yadda yake. Ni ne nan na zo aka yi mun tambaya, ku ne kuka zo neman aka mun tambaya, na ce to gashi na bayar musu yadda na mayar muku. Kuma sai ya ɗauko tun daga gida ya ɗauko ni ya so kai ne ba wannan abu baka san abin da gidanmu yake ciki ba. Na zo na musu bayani kaf da yake sharri ne aka kulla masa, kuma Ubangiji Allah ya warware masa, kuma Ubangiji ya sanya yau ya yi shekara nawa yana karatarwa kuma yana wa'azi, kuma wa'azi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma akan bid'a ba. Kuma dama mu ma ya tashi ya gan mu akan wannan hanya muke. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya ji kansa rahama ya gafarta masa. Yau ina da shekara 93 ko da 4. Ka gani duk ƴan uwa abokananmu irin ubansa kamar makamantansu a gurin duk sun kare, kusan ni ɗaya ne. To don haka kuma abin da muke yi kenan, karatar da mutane da yin wa'azi. Kuma ƙaurata daga Gwaran zuwa yau zuwa Alƙaleri yau shekara tun 1960, kaga ya kai wajen shekara 65. To don haka abin da za mu gaya wa wannan bawan Allah da ya rasu, Ubangiji Allah ya gafarta masa. Aikin da ya yi na alheri Ubangiji Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. Ubangiji Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Idan ana shaidar mutum da to ai duniya za ta yi masa shaida. Don aiki na alheri babu wanda abin da bai yi ba. Yawa sai dai mu ma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar cikin musulunci da imani. Abin da za mu yi wato fata kenan. Kuma dukanmu musulmai ne, Ubangiji Allah ya gafarta mana in mun mutu, kuma Allah ya ji kanmu da rahama.
Ubangiji Allah ya sanya iyayenmu da kakanninmu da suka rasu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama.
Ya fara wa'azi, muna tare har zuwa yau jiya da ya rasu. Kuma babban abin da na koya, ya wayar min da kai, ya wayar da jama'a kai akan menene musulunci, me zaka duba ka yi addini, Kur'ani, hadisi da kuma aikin magabata, sahabbai da wanda suka ɗan biyo su kusa da su. Su ne abin da za ka auna wajen aiki. Kuma duk abin da ya ce addini ne shi yana ɗabbaƙa shi ne. Duk abin da ya ce addini ne yana ɗabbaƙa shi ne. Akwai sunnoni da yawa da ba a san su ba da, ko kuma ana tsoron ɗabbaƙa su, malamai suna tsoron fitar da su, duk ya fitar da su. Yanzu duk Afirka, duk duniya ma ana yi, ana ɗabbaƙa su. Kuma baya shakkar faɗa wa kowane ne gaskiya, kowane ne fa. Wallahi akwai lokacin da yana gaya wani commissioner of police magana, sai da na ji kamar na nutse. DPO a gurin ya ga yadda ake faɗa wa ogansa gaskiya, ya tashi ya fita. Hamzat Ahmad sunan commissioner of police. Lokacin da muka buɗe masallaci za a fara sallar Juma'a, amma waje ne fa, ba masallacin, a waje ne kawai za a yi. Aka ce aka kira shi, aka ce kar a yi. Ya ce yanzu kai ne za ka hana sallah? Ya faɗa wa commissioner of police, ya ce ara'aitar laziyan ha abdan idza sallah. Ya ce haka fa Sayyidina Ali ya faɗa wani ma da ya zo yana nafila a wajen sallar Idi. Sayyidina Ali ya ce ba zai hana shi ba saboda kar ya faɗi ƙarƙashin wannan ayar, amma kai yanzu kana. Ya ce a'a ba ni ba ne, sarkin Bauchi ne ya hana. Ya ce sarki za ka kewa aiki ko Allah? Wallahi sai DPO ɗin ya tashi ya fita saboda ya ga yadda ake gaya wa mai gidansa gaskiya. So malam baya shayin wani, mu na kusa da shi duk abin da muka yi in dai kuskure ne sai ya faɗa mana. Babu zancen kusanci wai ya hana shi faɗan gaskiya. Yawa, so kaga dole da wasu za su tsane ka, wasu za su abin nan, amma mu kan muna munna ni. Kaga dai ban yi wani zurfin ilimi ba, amma gurare da yawa in je malamai ba sa iya magana. Ni gashi ba ni mai ilimi ba, saboda na fahimci sunna ta hanyarsa, ta hanyar karantarwarsa. Na fahimci kuma me ake yi a kare sunna ko kuma a gane bid'a. In ka ce wannan abun aiki ne, sai ka kawo dalili. Kaga da ban san haka ba. Kai ne mai kawo dalili, kai mai yin aiki. Sai ka kawo dalili, me yasa ka ce wannan ibada ne? So abubuwa da yawa ya wayar mana da kai na yadda ba za a yaudare ka ba, ba za a taɓa yaudare ka ba. Ni akwai babban malami a Najeriya nan, wallahi mun yi kusan muƙabala da shi sau biyu. Kaga dai ni ba mai ilimi ba ne, amma saboda malam ya wayar min da kai, mun yi muƙabala sau biyu a gaban jama'a. Babban malami a Najeriya. A kan malam ɗin ne ma ya ce a jama'a, na yi wani bayani ne, sai ce jama'a ku masa addu'a ya zama ya fita daga izala. Ya nace ni ba ɗan izala ba ne. Sai ce Idris ba ɗan izala ba ne. Na ce ba ɗan izala ba ne. Na ce shi ahlus sunna ne. Na ce ko kuma sai mutum yana izala da ya zama ahlus sunna? Sai ya shiru. Ka gani wayar min da kai aka yi, na fahimci meye sunna. Haka muka yi, mun shayi da shi irin wannan. So babba abin da za mu tuna da shi, a tsaya akan gaskiya, sannan a kiyaye bid'a, a kiyaye shirka. Wannan kowa ya sani duk duniya abin da ya tsaya a kai kenan. Yawwa, shi ne magana.
Za mu so mu san wasu iyalai malam ya bari, ‘ya'yansa nawa da kuma mata nawa ya
To ba ni da tabbas na 'ya'yan, ina jin dai 29 ne. Mata ashirin, eh? 38, to 38.
Mata?
Da mata uku, da huɗu ne, ɗaya ta rasu.
Akwai jikoki?
A baya da jikoki, ba shi da jikoki.
Mahaifiya?
Yana da mahaifiya, tana nan da ranta.
So mun gode.
Madalla. 59 yake ciki.
60 dai ko?
A'a, 59.
Har da ɗan yara
Ko tutuwa ɗin hula, ai jallabiya, ga gashi nan da kafansa da ash ash ɗin baki a cikin design ɗin hula.
Bayan mashin ɗin.
To shi ne da yaron. Lilan taba.
Titin nan fa har yanzu shigowa ake.